إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna 20 daidai ko ga watan 2, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1447. Don ci gaba da karatun littafin mu Riyadus Salihin, littafin da ke karantar da mu hanyoyin nisanta kuri wajen neman duniya da kuma neman lahira, na Yahya bin Sharaf An-Nawawi. Wannan shine karatu na biyu a cikin wannan littafi. Mun faro wanda ɗan tarjama shi satin da ya gabata, mun faro karanto muqaddima ta shi al-muallif. Yau ina ganin za mu tashi wa ashhadu an la ilaha illallah, bayan mun ji malam da ya ce ahmaduhu ablaga hamdin wa azkahu wa ashmaluhu wa anammah ko wa anmahu wa anmahu. Kamar da muka ji malam ya nuna yana ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya war ta kai ƙarshe, kuma wannan gaskiya ne. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ake ma godiya ta ƙarshe wadda ba ta da iyaka, kamar da Sheikh Ra'is yake cewa lokacin da Allah ya yi maka wata ni'ima, kaga za ka gode mai ko? To bayan ka gode mai kuma akwai buƙatar yin wata godiya gare shi da ya baka dama ka gode mai. Don wani na can ba a bashi dama ya yi godiyar ba. In ka ƙara godewa kuma sai ka ƙara gode mai akan damar da ya baka ta gode mai. Haka za a yi ta tafiya sai ran da Allah da kansa ya datse godiyar in ya ɗauki ranka. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala kenan, shi da wannan sifa kuma ko. To yau za mu tashi wa ashhadu an la ilaha illallahul barrul karim ar-ra'ufur rahim, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu الهادي إلى صراط مستقيم والداعي إلى دين قويم، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين وآل كل وسائر الصالحين. Wannan da mala ya ce wa ashhadu an la ilaha illallah, na tabbatar na ga abun da ake gani a tabbatar da Allah, na ji abun da ake ji don tabbatar da Allah. Don in aka ce asalin shaidu shine fa in kana nan aka yi ko faman shahida minkum shahara falyasum. To in ba ka nan fa, ina magana shaidawa ko? Wa ma shahidna illa ma alimna. Kaga wannan asalin shaidu kenan. To shi Allah za a yi mu shaida tunda ba mu gane ba. Wannan ya daga cikin taimako da Allah ya yi wa 'yan adam, cewa shi ba sai in sun gan shi za su yarda da shi ba, ko a'a, su duba halittu ne su yadda akwai shi, don ba wani abu a duniya wanda akwai ba tare da akwai wanda ya yi shi ba.
Shi Allah halittun shi ake dubawa a gane shi. Allah subhanahu wa ta'ala, in ana so a gane shi, to a duba halittu ne. Wato me yasa ake cewa shaidu? Saboda in abun gani ne ka gani, in abun ji ne kuma me ka ji. To halittun Allah subhanahu wa ta'ala su kuma su ne shaidan Allah subhanahu wa ta'ala akan kaɗaita shi da bauta. Saboda ba wanda ya iya irin su, ba wanda ya yi irin su. Mutum da shi kaɗai ya yi su, to shi kaɗai ko cancanci a me kaɗaita shi da bauta. Wannan dole ta ɓangarora guda uku ko kuma zuwa huɗu, kamar da malamai suke cewa. Kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, sanin shi, in ka ga halittunsa da waye, wannan ya shafi mi zuciya. Abu na farko kenan, da nan komi ke tasowa. Da mi alƙaul, ko sai ka furta, sannan mi alfi'il, sannan mu yarda da cewa mi kai musulmi ne in mun ganka haka ko. Sheikh Ra'isi akwai na huɗu, shine mi ba mu ga abin da ya warware su ba, ba mu ji abin da ya warware su ba. Akan haka in ka danna tuhumar ahlus sunna suna kafirta mai sallah, bai san abin da ya kai ba. Da mi muka yadda kai musulmi ne? Eh, da mi muka yadda cewa kai musulmi ne? Ba da ɗan ababe ba, to sai muka kuma kai ka warware su. To da su kuma za mu yarda cewa kai ba musulmi ba ne, ko da kana sallah. In maganar sallah ce, ai akwai wasu Annabi sallallahu alaihi wasallama suke bi sallah, amma ba musulmai ba ne. Asali ma fi darakil asfali minan nar. Haka ba taɓa hauka ba irin a ce wai don mutum yana sallah wai ba a ce mai kafiri. Ina yanda muka gani muka ga da kai musulmi ne, in muka ga irin wannan a cikin kafirci kuma sai mu yanke hukuncin kuma kai ma kafiri ne. Shi yasa a musulunci ana ta'ayini ma. Da in babu ta'ayini, yaya za a yi a kashe wanda ya yi ridda? Eh, zai yiwu? Ba zai yiwu ba ai. Sai ba mu gani ba, ba mu ji ba, to wannan amruhu ila Allah ko yawwa. Amma in mun ji muka gani muka tabbatar, kamar daga Allah ba mu gan shi ba, kuma taimakon mu Allah ya yi. Da a ce sai an ga Allah ne sannan a yi imani da shi, to ana yaudaran gani. Da zuwa ya yaudare mu. Je ka karanta zuwan Dajjal ka gani, ka ga abin da zai faru, da mi za a rudu a bishi, ayyukan da Allah yake duka sai ya yi. To mu sai Allah ya tsara ba mi ta hanyar ganin Allah ne ake yarda da akwai shi ba. A'a, ka duba halittu ne ka gani sai ka yarda akwai shi, don ba wani abu da mi akwai shi kuma ba wanda ya yi shi. Inda ko gani ne, to gani ana yaudarar shi, kaga abun da ba haka ba ne, ko kana iya ganin da abun da ba haka yake ba, kamar kawalwainiya ko akan titi sai ka hango ruwa, kuma ka ci tafiya har ka kai garin ku baka ga ruwan nan ba, kaga a yau da rimi idonka. To Allah saboda jin kai da rahama sai yasa ba ganin shi ba ne, amma duba halittun shi mana, wa fi anfusikum, hakan kama ka dubi kanka tukuna, ko duba dabbobi, duba yadda suke tasarrufi, duba ƙanana tun daga ƙanana, duba manya, kalli sama ka ga yadda Allah ya tsaye da ita. Akwai wani abu da aka taɓa ruhi irin haka? Ba wani ruhi da aka taɓa yi irin na sama. To shine ina shaidawa duk abin da ake gani a gane akwai Allah, na gani na gane akwai shi. Duk abin da ake ji a gane akwai Allah, na ji na gane akwai shi. Albarrul karim subhanahu wa ta'ala, albarrul karim. Albar, in aka ce albir, wato shine yawan alkhairai da kuma kyautatawa. Ko kaga ko duniya ba wanda kai Allah yawan alkhairai da mi da kyautatawa. Alkarim, mai yawan bayarwa, ya yalwata, shine alkarim. Inji Imamu Nawawi ya ce Albarrul karim, Ar-ra'ufur rahim, ga rangwame, ga jin kai. Waɗannan kalmomi dama mun sha jin su, tunda muna so mu gama muƙaddimar nan ko za mu tafi a gurguje. Abinda ya zan kake neman ƙarin bayani ba matsala, in mun gama karatu ka nema. Amma dai yanzu muna so mu gama wannan muƙaddima ɗin, dan in muka tafi da ita kamar yadda muka ɗauko shi kenan mu san ranar fara wannan littattafan. Muna so mu sauri mu kai ga hadisan manzon Allah su kare mu daga kuskure wajen neman duniya, su kuma kare mu daga kuskure wajen neman lahira. Na'am. Sannan wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu. Haka ma na tabbatar Annabi sallallahu alaihi wasallama bawansa ne, sannan manzonsa ne. Amma ai Allah ba bawan Muhammadu ba ne. Ina ne haƙƙinsu yake haɗuwa da ka kasa warewa? Shi kan Annabi sallallahu alaihi wasallama bawa ne ga Allah, ko? To shi kuma Allah shi ma bawa ne ga Muhammadu? Me yasa ake cakuɗawa? Neman rabewar wai shine matsala yanzu a wannan zamani. Neman rabe haƙƙin Allah wai shine cin mutuncin manzon Allah a wajen mahaukata, a gaban jahilai. Kuma komai na iya faruwa da kai akan wannan gaba. Yanzu fa duniyar nan da muke gani ta yanzu ta koma kawai, malam, duk malaman bid'a kaf addinin musulunci suke kai hari. Aikin su kenan don tasu mummunan manufa. Akan haka ko hadisin Annabi ka fassara, wai sai a yi ƙaraka wa gwamnati, ka ci mutuncin Annabi. Me yasa baka fara cewa shi ya ci mutuncin kansa ba? Kuma yanda Allah ya ce wa Annabi wannan Qur'ani bai bayyana shi, haka wallahi sahabban da ya gaya wa maganganun nan don su bayyanar da su ne, sun kuma bayyanar. Wanda suka fi jin larabci sun gan su haka, sun bar su. Amma ka diba duk madugai na ɓata, kowa da irin harin da yake kama mi wannan addini. Wani hadisan Annabi an sa su gaba, wani yanzu Makari ya tsallaka har Qur'ani yake so ya kawo mutane shubha a ciki. Kar ka yarda da duk wani wanda ba ahlus sunna ba ne. Wallahi duk abin da ya faɗi kai ta batu ne kawai. Ka nemi ahlus sunna su gaya maka gaskiyar kai addini. Kaga da zamanin da ake ciki, komai na iya kubucewa a hannunka. Gashi nan yanda ka san madugan yan bid'un ne da ka san almustashriqun, wallahi haka suke. To ka duba, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu ko wa rasuluhu. Sai ka tabbata Allah ne ya yi shi, sai ka tabbata ko manzonsa ne subhanahu wa ta'ala. Dan aike ya taɓa zama daidai da wanda ya aike? Ko cikin haƙƙi sun taɓa tarayya cikin haƙoƙa, malam? Balle Allah subhanahu wa ta'ala. Ka kasa yarda wai a rabe haƙƙin Allah da na manzon Allah, wanda baka da zaman lafiya a kabari. Wallahi sai ka yi haka, haɗuwarka da Allah bai yiwuwa ya zama lamun lafiya sai in ka ware masa nasa haƙƙi, ka raba shi da na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ka zo ka raba kuma haƙƙin Annabi da namu mu ma. Annabi na da haƙƙoƙa manya guda huɗu. Na farko, ɗa'atuhu fi ma amara. In ya maka umarni ka bi. Sai ka ga mutum ba wani abu da Annabi ya ce yayi yayi, amma sai kwashe-kwashen tarwatsar da Allah subhanahu wa ta'ala da sunan girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk yan bid'an nan haka suke. Wai dole Allah subhanahu wa ta'ala sai an taka shi sannan mutuncin manzon Allah ya fito. Duk haka yan bid'an nan suke na wannan zamani, su sun wuce wuri, amma duk Allah zai kawo ƙarshen su da izinin Allah. Kaga ɗa'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara. Yanzu mutum malamin da ya fassara hadisin Annabi don gaskata shi ne fa, wai kuma shine za a yi ƙara. Allah, wannan wani irin rashin lissafi ne. Sannan wajtinabu ma naha, matakin farko sai mun ga ka nisanci duk abin da manzon Allah hana, sannan mai da kana so ne.
Wallahi malam, mataki na biyu sai mun ga kai duk abin da ya ce kai wanda zaka iya, sannan mu yadda kana so ne. Amma kai totally ka saba wa manzon Allah, kuma kai kai ne masoyin annabi. Ahlus sunna su ne ni makiya annabi. Wai ina an ka taba irin wannan? Yanzu haka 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 addini ya koma yanzu. Duk inda ka motsa ga wani nan ya taka addini. Akan haka dole mai da martani yayi yawa. Kada ka zargi mutane. Ba a yin shiru idan wani ya kunno wa musulunci wuta, ba a shiru. Wani ya kunno wa sunnar annabi wuta, ba a yin shiru. Sai an tsaya an yi bayani sannan a ci gaba da abin da ake yi. Dan uwa. Sannan wa habibuhu, ka gani ko? Kaga wannan dai Ahlus sunna ne, ya ce manzon Allah masoyin wane? Allah. Sannan me? Khaliluhu. Ga almuhabba, ga kuma alkhulla. Eh, da ko da wannan kai tawassuli, Allah yana karɓan ma. Don son da kake yi wa manzon Allah, ana tawassuli da wannan. Don son da Allah ke wa manzon Allah, sifan Allah ne, kuma ana tawassuli da sifan Allah. Ko don son da manzon Allah yake yi wa Allah, shi kuma son da manzon Allah yake yi wa Allah, in ka kaso shi haka ibada ce, kuma ana tawassuli da mi? Aikin ibada. Amma abin da ba da shi ba shine tawassuli da zatin manzon Allah, dan ba a taba yi ba annabi ya bar duniya. Dan me za su yi wani wuri daban, mu mu kwasa mu wani wuri daban? A samu wani don iya magana ya lallauya magana, ya kasa fassara maganar annabi daidai, ya bata ma'anar, don gaba yana so ya dasa musu sharri. To ba a tawassuli da zatin manzon Allah, amma ana tawassuli da mi? Sifofin Allah. Ko ana tawassuli da mi? Addu'ar manzon Allah. Duk inda ka ji tawassuli da manzon Allah, bi du'a'ihi ne. In baka gane ba, ka zo a bayyana ma. Allah tsare muna imanin mu. Manzon Allah ya bar mutane akan wani abu daban, wasu mutane kuma sun kama wani abu daban, kuma suna ta faɗa su ne masu gaskiya, na ta cin duga-dugan Ahlus sunna. Alhadi ila siratin mustaqim, Allah nan dai mai shiryawa zuwa ga hanya madaidaiciya. Jama'a, mai da'awa ya ci gaba da da'awarsa, shiryar da mutane sai Allah, iya ka faɗi kawai. Annabi ma an ce mai innaka la tahdi man ahbabta, balle wani to da hadisi ne da wallahi tallahi yan bid'a nan sun ce da'ifi ne, ko su kai ƙarar ka su ce ka ci mutuncin annabi.
Kuma ya faɗa.
Eh?
Sunan su ma ya yi kwaba.
To a gani dai.
Muhammadu Muhammadan.
To da Allah ji, Allah ya tsare mu da irin wannan. Jama'a, Allah kaɗai ke shiryawa zuwa ga hanya madaidaiciya. Ci gaba da faɗi. Eh, ko da kana samun damuwa ba komi dai, amma ka yanke in ba Allah ya shirya da mutum ba bai shiryuwa. Wanda ko Allah ya shirya, wallahi bayan da ka iya da shi. Eh, Allah ka shiryar da mu, Allah ka ɗora mu akan abin da kake so mutu haka ya Allah. Eh. Wadda'i ila dinin qawim, wa mai kira zuwa ga mi? Ga addini ne. To mu dan koma baya. Wannan kalma da malam ya ce wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu alhadi, wannan dalilin zai kuma zuwa ga Allah ko shi manzon Allah? Don shi ma akwai shirya wanda yake yi ko wanda muka sani, amma bari sai mun zo akan ta sai mu rabe. Duk wanda karanta sai rage damirin inda zai koma ko. Eh, tunda Allah ya ce wa innaka latahdi kuma ila siratin mi, yawa hidayatul irshad kenan wannan. To in ita ce nan ne malam yake nufi da manzon Allah yake, to wannan ce hidayatul irshad ko yawa. In kuma wacce ce da Allah ya mayar da mirin kenan me? Hidayatul tawfiq. Wannan kuma Allah ɗaya yake hannun shi subhanahu wataala. Wannan kuma hidayatul irshad har malamai na sunna suna yi ko? Eh, Allah ya daga kafa ayi wannan. Wadda'i ila dinin qawim, Mai kira zuwa ga mi? Addini alqawim, mai kyau. Addinin musulunci ba, ai ko ba musulmi kake ba, dole addinin musulunci ya baka shawa in ka san shi. Wallahi sai in baka san shi ba, rashin sanin shi ne tashin hankali da rudani, komai zai iya samun ka da rikicewa a ciki. Amma ka san shi da kyau, za ka gane wannan lalle Allah ne, Allah ne ya tsara shi subhanahu wa ta'ala. Salawatullahi wa salamuhu alai wa ala sa'irin nabiyyin wa ali kull wa sa'iris salihin. Amma ba'd, bayan haka, faqad qala Allah ta'ala, ko faqad qala ta'ala, ai Allah ta'ala ya ce, kowa ya sani, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni. Wannan aya ba littafin da muka karanta ba mai tafsirin wannan aya ba, kamar yadda malamai suka faɗi. Ma uridu minhum min rizqin, ni ba na nufin su da wani arziki, ko saboda Allah ne shi, wa zai nufa da ya bashi arziki? Amma mu yanzu nan ne duk wani wanda kake tare da shi, kake ta ƙoƙari don mai biyayya ko ƙoƙari don tsare mishi wani abu, kila kai akwai abin da kake nema ya yi ma a ƙasa wanda ya fi ka shi. To Allah fa shi ka kaga ba wannan. Sasa wallahi kullun sifan Allah daban take da ta mutane. Ko ka gani, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yud'imuni, ba na nufin su ciyar da ni, ai ba wannan ne ba. Ka diba sifar da yayi ka, Allah sarki, dama kafin yayi ka sai da ya tanada maka abincinka, ko ya sauke ruwa daga sama, tsiri ya fito don ka ci gaba da rayuwa dai. Ba wani abu a duniya wanda taskarsa ba gurin Allah take ba, ko to me zai nema ga wani? Babu. Mala ya ce wa hadha tasrihun bi annahum khuliqu lil ibada. Ga wannan ƙarara jama'a, wannan aya ta fito ƙarara cewa ashe to su bayi an halicce su don su yi bauta, ba don kai ma Allah wani aiki ba, don ka bauta wa Allah, ka kaɗaita shi da bauta, shi yasa ya yi ka. Ashe wannan ya fara samuwa, ko in ya samu, to ka sani duk wani abu da ka yi mai sai ya kalle ka da rahama da jin kan nan nashi da kuka sani a ranar kiyama, subhanahu wa ta'ala. Amma dai wannan ya fara samuwa, kaɗaita shi da bauta, duk haya za a bi a raba ka da wannan, kar ka yadda. Fa haqqa alaihimul i'tina bima khuliqu lahu, to ya fa cancanta, tilas ne, tabbas ne, dahir ne fa, abin da yafi zama dahir gare su shine mi? Su fa aikatar, su aiwatar da abin da aka yi su don shi. Jama'a, don mu kaɗaita Allah da bauta yayi mu. Yanzu abin da addole kenan a duniya, ba wani abu da addole banda wannan. Duk duniya kaf ba wani abu da addole wallahi tallahi kamar wannan, shine mi? Kaɗaita Allah da bauta. Ko da cin abinci, don shi cin abinci ya ka mutu, amma in ka bar kaɗaita Allah da bauta, to in ka mutu ka mutu. Wallahi wuta za a saka kuma ba ka fita. Don haka ba don ka ci tuwo Allah ya ka ba malam, balle har wani ya yi mana baƙar magana. Yanzu in ba ka da kuɗi, bautan Allah ma bai yiwuwa. Wannan magana mai takaici, saboda bai san tarihin musuluncin ba, bai san shi ba. Duk lokacin da kai musulunci wata fassara a fakaice baka san shi ba, barna za ka yi mai yawa a cikin addinin musulunci, sai ka ƙara mutane wahala cikin wannan addini. Malam ya ce, mun ji dai. Malam ya ce wal i'radu an hududi duniya, ko da kawar da kai daga mi? Duk wani kaso hudud na duniya, bizahada, ta hanyar mi? Zuhudu, tsantseni. Duk wani kaso in ka lissaho abu, in ka faɗai ko ka aikata abu, in ka faɗai, musamman in a cikin addini ne, wani kason duniya kan nufata, wallahi nisance shi, bari. Don aikin duniya daban, aikin lahira daban. In ka ɗauki aikin da ake yi don mi? Lahira, kan mai da shi zuwa samun duniya, To tushen taɓewarka kenan na farko. To zuhudu shine, malam, ba ruwanka da duk abin da ba halas ɗinka ba ta kowane ɓangare, na ci ko na taɓawa ko na sha. Halas ɗin ma kana yi kana mi taka tsantsan. To shine sai a ce kana da zuhudu, ba wai ka zama ƙazami ba. Ko ba wannan ba ne. Fa innaha, ita duniyan nan fa, daru nafadin la mahallu ikhladin. Jama'a, gida ne na ƙarewa, ba wuri ba ne na dawwama duniya. Ko wani ya baka takarda ta fili ya ce ma permanent, ƙarya ne. Shi mai rubutun da rubutun da kai, ba wani abu da duniyar da hilin, ba wani abu da a permanently, duk temporary ne. Shekara 60, 70, wani ya baka wai permanent? Ka taɓa ganin abin da aka samu lokaci bai zo ba? To ka kalli duniya haka, gida ne na ƙarewa. Ƙarewa zai yi, ko kai ka ƙare ka batta. Ɗayan biyu dai sai an yi ɗaya, ko kai ka ƙare ka batta ko ta ƙare da kai. Ka kalle ta ba gidan dawa ba, in jiwa Imamun Nawawi. Wallahi wannan abun da malamin nan ke faɗi, kan tare rayuwar shi, zaka ga cewa duk yayi aiki da shi, da gaske ne abin da yake faɗi. Ya gamsu, ya yadda abin da Imamun Nawawi ke faɗi, don tarihin shi, rayuwar shi haka ta nuna. Ya guje ta kaf. Wa markabu uburin la manzilu huburin. Duniya ba markab ne na mi uburin, wani abun hawa ne wanda zaka hau na kwale-kwale, jirgin ruwa mi don mi wallahi tsallakawa. La manzilu mi huburin, ba wai wuri ne na mi na walwala da jin daɗi da murna da farin ciki ba, in ji malam. A'a, duniya ta zama maka tsani ko markab ne, abun hawa ne na mi ubur, wanda ake tsallakewa, a tsallake mi, ka gani? La manzilu huburin, ba gidan murna da farin ciki da walwala ba ne duniya ba, in ji wa? In ji Imamun Nawawi, kuma gaskiya ne. Yau kai ka taɓa jin sati guda cur cikin farin ciki da walwala, baƙin ciki bai zo ma ba? Eh? Shi yasa Allah yake ta jan hankalinmu a Qur'ani. A gidan aljanna fa la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Don mun san al-khawf, mun san al-huzn, mun san, sai ya ɗauke mu da shi. Duk wanda ke so ya tsallake mu wannan, yayi hankuri, shekara 60, 70 ne, yana zuwa can duk sun ƙare. Duk duniya in ba can kake ba, wallahi wannan abu na tare da kai. Baƙin ciki na yau ko na gobe, damuwa ta yau ko ta gobe, musamman zamanin da muke ciki yanzu, malam. Jama'a muna ji ko? Wa mashra'un fisam la mawdinu dawam. Allah sarki, mashiga ce fa mai yankewa ita wannan duniya, ko ba ta yankewa? Mutum nawa ta yanke ma? Eh? Wasan iyaka. La mawdinu dawam, ba wurin zama ba ne na dawwama. Wallahi duk muna da labarin wannan, kawai a aikace ne ba ma nuna mun yarda da haka, amma Allah mun gani ƙarar haka abu yake. Falhadha kana al-ayqad min ahliha humul ubbad. Don haka kasance ma falkawa ga ma'abutan duniya shine mi zama mi ubbad ga Allah, masu bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aqalun nas fiha humuz zuhadu. Mafiya tsurar hankali a cikin duniya su ne masu tsantsani, suna gudunta. Halas kadai, haram haram ba a so ne, ba a ma yadda a yi kusa da shi. Halas ɗin ma ana yi ana bincika wai halas ne ko ba halas ba ne. To wannan su ne mafiya hankali. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ce: innama masalul hayati dunya kama in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ard.
A wata ayar, fa asbaha hashiman, sai waye gari mi karmami, tazruhu riyah, iska yana ɗauka. A wannan aya dan duk ma'anar ɗaya ce. Mimma ya'kulu an-nasu wal an'am hatta idha akhadhat al-ardu. Ka duba, Allah ta'ala ce innama matsalul hayatid dunya. In kuna so ku gane misalin wannan rayuwa ta duniya da kuke ciki, Allah ta'ala ce kama in anzalnahu minas sama. To wallahi kamar ruwa ne da muke saukawa daga sama, faqtalata bihi nabatul ard, sai tsirran ƙasa su cakuɗu da wannan ruwa. Dama abin da suke buƙata kenan. Mimma ya'kulun nasu wal an'am, daga cikin abin da mutane suke ci, dabbobi ma suna ci. Hatta idza akhadhatil ardu zukhrufaha, har sai lokacin da mi ƙasa ta riƙi mi ado, ta yi ado sosai, wa zayyanat, ta ƙara ƙyalƙyali. Ko ba haka ba? Dubo in tsiri ya fito, gashi nan ganye ganye ko can kuma cikin tsirin sai fure ya fito. Ka ga mi in ka hango gashi nan yabanya, don ba abin da ido ke gani yayi sha'awa kamar mi irin wannan green abu green haka. Shi sa Annabi ya ce inna duniya hulwatun khadara, duniya ga zaƙi ga kyakkyawar kala, koriya ce sharaf. Fa inna Allaha mustakhlifukum fiha, kuma gashi Allah na khalifatar da ku a cikin ta. Fanadurun kaifa ta, don ya ga me za ku yi. Wallahi yana nan yana ganin me za mu yi. Malam hita batunta, yi bakin abin da ya ce ka yi ta bakin shi nan, ka tsaya nan. Shi kuma abin da ya ce ya shigo hannunka zai shigo. Ka yi haƙuri, ba sai ka ɓata da Allah ba don ta. Ai na za ka sa kanka malam, in dai akan wannan duniyar kuma ka ɓata da Allah, wai waya ka gani bai yi ba. To ka gani, Allah ta'ala ce wa dhanna ahluha annahum qadiruna alaiha ataha amruna laila. Sai masu ita sun san cewa suna da iko akan ta. Ka san akwai wannan shirmen, wani hoga ne yake in ya taka wani abu na duniya shikenan jin yake ya taka tudun mun tsira. Ƙarya ne, ba wani abu tudun mun tsira in ba aljanna ba. Mai da hankali, wallahi duk duniya ba tudun mun tsira in ba aljanna ba. Ga mu tudun mun tsira to in ba shi ba. Amma wani gani yake ya kama can, ya dasa can, ya yanzu ya fi ƙarfin kowa. Ƙarya ne. Cikin ɗan lokaci kaɗan Allah zai iya tarwatsa ka kaf, ka rasa komi. Wallahi mai da hankali. Sai sun fara son cewa mai gona ya ga komi, sai fara son cewa fa yanzu kan ai mun sha a bana mun take. Sai ya yi ƙulle-ƙulle, wallahi duk wata lalura sai ya gama tsara ta a zuciya ta kawai ya yanke hukunci. Ataha amruna laylan aw naharan, ko ma da rana, ba lokacin da bai zo ba. Faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadhalika me nufassilu al-ayat. Duba, sai ya gama yanke hukunci, sai Allah ya turo mata al'amari. Allah ya ce faja'alnaha hasida, sai mai ita mi hasida, ba haka girbe ba, an tarwatsa ta, ga ta nan ta koma wani abu daban. Ka'an lam taghna bil ams, kai ka ce jiya ba rayayya ba ce. Ko ba haka ba ne? Mun gani, mun ga wannan ne misalai ga sunan malam, ba ka iya ƙididdige su in ka kama dubawa. Kaga misalin Allah ko kajin da Allah ke muna misali wannan, wallahi don mu ankare ne. Allah baya so ya muna azaba. Duk gashi komai ya zuba muna. Nisan mu da Alqur'ani shine cuta. Duk wanda raba ka da Alqur'ani ya gama da kai. Wallahi malam, dawo ka san ma'anonin shi. Kazalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Haka muke mi ayoyi muke musu filla filla, amma ga mutane masu mi at-tafakkuri, ba hadda kawai ba, qira'a qira'a kawai, kai ba ruwanka da ma'anonin Alqur'ani da tafakkuri, mi Allah yake so kai. Duk wanda aka kai shi can an gama da shi, musamman wannan zamani. In kana neman munafukai ka je can cikin su, in ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaga yanzu dai ba tafsirin aya muke ba ko?
Ma dai mun ji alal aqal. To ka duba, malai ce wal ayatu fi hadal ma'ana kathira. Ayoyin Alqur'ani da irin wannan ma'anan ba su da iyaka, suna da yawa. Walaqad ahsana alqa'ilu, akwai wani sha'iri wanda ya faɗi waɗannan baituttuka ya kyautata, yace inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Wallahi wannan kan da gaskiya kyautata, yace inna lillahi ibadun futana, Allah na da bayansa suna nan masu zuzurutun tsurar hankali, lafiyayye ne hankalinsu. Talliqud duniya, to kun ji inda hankali yake, sun ma duniya saki uku ko kuma marra bayan marra, ba cikin kalma ɗaya bane balle a ce akwai dawowa. Haka sun kai mata. Saboda mi? Wa khaful fitina, saboda sun ji tsoron fitina. In dai kana son fitina, mai da hankali ga wannan duniya, ka shiga uku. To sun ji tsoron fitina. Nazaru fiha falamma alimu, suka yi nazari, suka yi mata kallon tanatsu, yayin da suka gano cewa annaha laysat li hayyin watana, ba wata kabila a duniya da duniya take wurin zamanta ne, babu, duk wucewa za mu yi. Ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, sai suka riƙe ta a matsayin mi? Rafi, wani irin rafi ne da zami wanda suka riƙe ayyuka nagari a cikinta su zama musu mi? Sufuna. Da me ake tsallake rafi? Jiragen ruwa. Mun gane? Wallahi malam mu zama haka. Markabu uburin, ba haka Imamu Nawawi yace ba nan? Allah ji kan Imamu Nawawi. Fa idza kana haluha ma wasaftuhu, yanzu idan halin duniya shine yadda na siffanta maka ita, in ji malam, wa haluna, da kuma ga yanda halin mu yake kuma duk na siffanta ma, wa ma khuliqna lahu, da kuma abin da aka yi mu don shi, ko ma qaddamtuhu, abin da na gabatar maka haka ne. To fa haqqa alal mukallafi an yadhhaba, abin da an wajibi tilas ne ga mi? Ga al mukallafi an yazhaba mi nafsihi madhhabal akhyar, ya tafiyar da ran shi wallahi matafiya ta zaɓaɓɓun mutane waɗanda Allah yake so, ka bi wannan. Wa yasluku maslaka ulil nuha wal absar, kuma ya bi hanya ta mi? Ma'abuta tsurar hankali da basira. Wa yata'ahhaba lima ashartu ilaihi, yayi tattali fa wallahi zuwa ga abin da ne masa ishara zuwa gare shi. Ko? Na'am. Wa yahtammu bima nabbahtu alaihi. Ni wannan abu yana kashe min ido, rubutu yana nema. Yawwa malam, ko dama dama, amma ka ƙara mana zadal bala. Ko mun gane? Kai, bari mu sa ɗan kayan ƙari. A yi haƙuri, kalmomin suna rikicewa. Na'am, na'am, menene? Na'am, to malam ya ce wa yahtamma bima nabbahtu alaihi, ya himmantu da abin da na faɗakar da shi akai. Wa aswabu tariqin lahu fi zalika, kuma zo mishi mi hanya mafi zama tatacciya gare shi akan haka. Wa arshadu ma yaslukuhu min al masalik, wa arshadu kuma na shiryar ma yaslukuhu, abinda zai inda zai bi min al masalik, daga cikin mi hanyoyin da za a bi don tsira zuwa ga Allah. At-ta'addub bima sahha an nabiyyina sayyidil awwalin wal akhirin. Yawwa, tattali jama'a, At-ta'ahud ko jama'a, at-ta'addubu ne ashe. At-ta'addubu bima sahha an nabiyyina sayyidil awwalin wal akhirin. Ladabi jama'a, kaga ladubba ko ai da su ake tsira da ma'amala, dole su cikin ilmomin wajibi. Saboda daga bayan shirka da Allah, babban bala'i a lahira ka zo da haƙoƙan mutane. Mun gane ko? Saboda haka ka zama akwai adab bima sahha an nabiyyina sayyidil awwalin wal akhirin, wanda shine shugaban na farko da na ƙarshe, da waɗanda suka riga shi da waɗanda ya riga, duk shugabannin shi ne. Ba babu da buƙatar sai mun ce manzon Allah aka fara yi, ko an riga yin ka kafin shi dai shi an gaba gare ka. Mu babu da buƙatar wani shirme da shi aka fara halitta bayan Allah, da Allah ya yi kainai, ya raga kainai, ya yi ɗan Abdullahi, da ya gama ɗan Abdullahi, ya raga ɗan Abdullahi, ya yi rana. Duk wannan wani maneji maneji ake shigo ma Allah subhanahu wa ta'ala da shi. Allah da ke cewa abu ya zamo ya zamo, ba sai ya yi wani abu daga wani abu ba. Wallahi Allah kam subhanahu wa ta'ala. Wa akramis sabiqina wallahiqin, duk waɗanda suka gabata da waɗanda suka zo da waɗanda za su zo, shine mafi karamcin su. Jama'a, kun ji aqidar Ahlus sunna wal jama'a. To ina ne rage darajar annabi a gurin Ahlus sunna in ba ƙarya za ka yi musu ba? Kai dai ka kasa ne kawai, bari ka yi amfani da wannan kalmomin don jahilai. Salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala sa'irin nabiyyin. Wa qad qala Allah ta'ala: wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Kun ji dai murdin Allah, ku yi taimakekeniya a wajen mi? Albir. Mun karanta albir ko? Da kuma mi? Attaqwa. Nan ne kawai za ku yi taimako, amma akan sharri ku yi ta batu ne, sai dai ka jawo mutum ya zo ya gane daidai. Wa qad sahha an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama annahu qala: wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah na nan kam yana taimakon bawa matuƙar bawa na taimakon dan uwansa, alal birri wa taqwa. Mun gane, ba ka goya mai baya akan barna ba. Wa annahu qala, kuma annabin da ya ce: man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi. Jama'a, duk wanda ya nuna ma wani alkhairi yana da ladan kwatankwacin wanda ya nuna alkhairi. Yanzu Imamu Nawawi alkhairi zai nuna muna, kuma kowa ya yada, kowa ya tabbatar wannan shine aikin shi, aikin da Allah ɗaya ka biya. Amma a Sheikh Ra'iz ya ce ba a da'awa kiran mutane zuwa ga Allah da kwaɗayi in ba na aljanna ba. Wallahi gaskiya ne. To me to ga ya muna jama'a, mun gane ko? To sa gabanka kawai. Kun ji abin da manzon Allah ya ce, duk wani abu da za ka yi, nufaci wannan ne yasa za ka yi. Kada ka yarda zuciyarka ta karkata zuwa ga wani abu daban wanda huzuzu ne na mi a duniya. Bari wannan, in Allah ya kawo shi zuwa zai yi. Riƙe ma Allah nashi ka gani, wallahi za ka samu min haisu la tahtasiba, inda baka tsammani. Wa annahu qala, hayyo manzon dai shine dai kuma ya ce: man da'a ila hudan kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu. Duk wanda ya kira zuwa ga wata shari'a, jama'a, kira mutane zuwa ga Allah ba aikin banza ba ne. Shi yasa ina zama maka aikin banza da bala'i da musiba ya zama ka nufaci Allah ba. Don haka nan manzon Allah ya ce duk wanda ya kira zuwa ga wata shari'a to yana da lada kwatankwacin ladar wanda ya bi wannan shari'a, ba tare da mi la yanqusu zalika min ujurihim shay'an, ba tare da Allah ya rage ma wani lada daga cikin gwada ya cika ai ma rage. Allah mawadaci ne, ya baka ya ƙara subhanahu wata'ala, ya baka ya nunka, a nunka ma, a nunka ma, ya kai nunki 70, daga nan ya kai 100, daga nan ya kai har ba iyaka, shi ɗaya sani subhanahu wata'ala. Wa annahu qala li Ali radiyallahu anhu, kuma ya ce masa Ali: wa wallahi la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan, Allah ya shirya da mutum guda saboda kai, kai ne kai yi magana, Allah ya sa taufiki ya shiryu, Ta sandiyan maganar ka Allah ya maka wannan gamdakatar, don shi ma sai in Allah ya ma ta saba lokacin da godiya ga Allah yake yankewa. To khairul laka min humurin ni'am, wallahi ya fi maka a baka me fararen raƙuma malam. Humur to ba ana ce ba, annabi ya ce ba sha humaira. To dan to wannan duk da wasu malamai suna cewa jajjayen raƙuma, amma mu duba suwa waɗanne raƙuma ne aka daraja a wannan lokacin. Su ne irin waɗannan ƴan fararen fararen raƙuma, su ne suke da wayan a gani. To kuma menene dai alherin Allah ne, sai ka kaddaro yau kuma mi za a baka. To akan haka Imamu Nawawi ya ce fara'aitu, ni ko sai na gafa. Jama'a kun gane, an ajma'a mukhtasaran min al ahadith sahiha, na tattara wasu hadisai ingantattu amma a taƙaice, mushtamilan ala ma yakunu tariqan li sahibihi ila al akhirah, wanda za su zama hanya ga wanda ya riƙe su zuwa mi gidan lahira. Su zan haɗa ma a nan. Wa muhassilan li'adabihi al-batinati wadh-dhahira, kuma ya zan ya samu mi ladubba na zahiri da baɗini, jami'an littarghib wa tarhib. Hadisan suka haɗa mi at-targhib wa tarhib, tsoratarwa da kwaɗaitarwa. Haka zaka zauna dama a gidan duniya, tsoro da kwaɗayi. Wasa'ir anwa'i adabi salikin, da sauran ladubba na mi anwa nau'uka na mi na adabu salikin, na ladubba na mi salikin wanda suka bi wannan hanya suka wuce tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, min ahadithi zuhud, na hadisan gudun duniya, tunda ta makalkale muna ko bari mu shige su don mu guje ta. Kula da ita da mai da hankali akan ta matsala ne, komai yana iya jawo ma. Wa riyadatun nufus, da kuma mi dausayi na mi zukata. Dama Bahaushe ya ce farin ciki in na waje ne shirme ne. Wa tahdhibul akhlaq, da tace mi ɗabi'u. Wa taharatil qulub, da tsarkake mi zukata. Wa ilajiha, da yima zuciya magani. Wa siyanatil jawarih, da ba gabbai kariya. Wa izalati iwijajiha, da gusar da duk inda suka karkarkace a tada ko mada. Wannan abin zai kawo mana kenan a cikin wannan littafi in muka bi tiriyan tiriyan. Yace wa gairi zalika, da wani wannan, min maqasidil arifin, daga cikin manufofin masana Allah da yadda da shi da fahimtar Allah da kyau ciki da waje. Yace wa altazimu fihi alla adhkura illa hadithan sahiha min alwadihat. Na lizimta wa kaina ni wannan littafi ba zan kawo hadisi ba sai wanda yake sahihi kuma wanda yake fili karara, ba matsala, kowa zai iya ganewa. To amma wannan magana Imam Nawawi yayi lokacin shi ya ƙoƙarin shi yayi haka ya gani, amma akwai hadisai sama da 30 wanda ba sahihai ba ne, wasu ma mawdu'ai ne. Duk wanda muka kai gare shi za mu yi ishara. Ashe mai wa'annan hadisai don wannan 30 da wani abu, kaga dai Allah ya kai Imam Nawawi kawai. Yace mudafan ila al-kutub as-sahiha al-mashhurat, zan kuma jingina zuwa ga mi littattafai ingantattu kuma al-mashhurat shahararru. To zai yi duk sunan yake nufi ko? Zai yi Imam Nawawi bayan an ce as-sahiha as-sihah, Bukhari da Muslim ake nufi, ko an ce sunan waɗannan kutubu sitta. To kuma wanne ne yake nufi dai? Mu dai muka kai ga wanda ba haka yake ba, malamai suka haska mana fit torch light, kuma za mu faɗi. Wa usaddiru al-abwaba min al-Qur'an al-aziz bi ayatin karima, bi ayatin karimat. Yace wa usaddiru al-abwaba, tushe tushe na babukan da zan yi gaba ɗaya zan kawo su ne Duka min alqur'anil aziz, daga alqur'ani mai girma. Zai ƙoƙarin haka bi ayatin karimatin, da ayoyi masu karamci. Wa uwashihu ma yahtaju ila dabtin aw sharhi ma'ana khafiyin bi nafa'is min at-tanbihat. Yace kuma wa uwashihu ma yahtaju ila dabtin, zai ƙoƙari duk abin da ke buƙatar a yi mishi wasali ko a saita maka shi, akwai yar shubha, aw sharhin, ko yake buƙatar sai an maka sharhi sannan ka gane, sharhi na wa'ana khafi wanda yake ɓoye, bi nafa'isin min at-tanbihat, da tanbihat masu tsada, duk zan yi. Wa idza qultu fi akhir hadithin muttafaqun alayhi, duk wani ƙarshen hadisi in nace muttafaqun alayhi, fa ma'anahu rawahu al-Bukhari wa Muslim. To ma'ana shi mi? Bukhari da Muslim sun ruwaito. Amma ma'ana ta amma gaba ɗaya a wajen malaman mustalahul hadith, in an ce muttafaqun alayhi akwai bambanci da mi? Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Domin muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim sun ruwaito ga sahabi ɗaya, amma rawahu al-Bukhari wa Muslim, Bukhari ya ruwaito, Muslim ya ruwaito a cikin sahih nasu, amma mi? Ga sahabbai daban-daban. Mun gane wannan ko? To ga dai abin da malam ya faɗi, ya ce wa arju in tamma hadha kitab, ina fata jama'a in wannan littafi ya cika cif, an yakuna sabiqan lil mu'tani bihi ila al khairat, ya zama shine sabiqan ga duk wanda, okay, sa'iqan ko yawa. To shikenan, ya zama mi? Direba, ya zama shine steering ka, ya jagorance ka gawa lil mu'tani bihi, ga duk wanda ya kula da shi, ya zama jagora ne ila alkhairat, zuwa ga alkhairai da ba su da iyaka. Hajizan lahu an anwa'il qaba'ih wal muhlikat, kuma ya zama shi kariya ga duk nau'uka masu muni da kuma mi abubuwan da za su hallaka mutum, duk da zama kariya wannan littafi. Wa ana sa'ilun akhan intafa'a bi shay'in minhu an yad'u li. Ina roƙo ga duk wanda ya amfani da wani abu a cikin wannan littafi, da Allah ya mini addu'a. Allah ya ji kan Imamu Nawawi rahimahullah. Wal walidayya, hadda uwaye na, Allah ji kan uwaye Imamu Nawawi. Wa mashayikhi, da malamai na, Allah ji kan malaman Imamu Nawawi. Wa sa'ir ahbabina, da sauran masoyan mu gaba ɗaya. Shikenan, addu'a ta zama shakundum. Wal muslimina ajma'in, da duk musulmi gabaki ɗaya. Addu'a da yake so kai mai kenan in ka ji ka amfana da wannan littafi. Wa alallahi alkarim i'timadi, ni kan ga Allah mai karamci dogaro na yake, na dogara gare shi. Wa ilaihi tafwidi, gare shi na mai da al'amari na. Wastinadi, ka duba Imamu Nawawi malam. Wallahi malam, rayuwar wannan bawan Allah, abin da yake faɗi zai baka mamaki. In ka je kai biya kwakwam da tarihin Imamu Nawawi, za ga abin da yake faɗin nan duk. Yace wa hasbi Allahu wa ni'mal wakil, Allah subhanahu wa ta'ala ya ishe magana da wakilci irin na Allah. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil Hakim azizul hakim. Ba ni da ƙarfi, babu wata dabara, ba wani ƙarfi. Duk yadda ka yi dabaru wajen ka ɗaga kanka ko ka samu alkhairin duniya da na lahira, dabara ba ta yi. Wallahi tallahi yan uwa, bari wannan, illa billah. Saki zuciyarka kawai, Allah kan nufata ka gani. Amma da wani dabaru don ka cimma wata manufa, bari malam. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aziz, saboda shine mabuwayi jama'a, al-hakim, mai zungurutun hikima subhanahu wa ta'ala. Wannan shine ƙarshen wannan muqaddima ta malam ko kuma lokaci yayi ko? To shikenan, yanzu rana wata da izinin Allah kai tsaye za mu fada a cikin mi wannan littafi na mi Riyadu Salihina ko Dausayin mi Salihan Bayi. Wannan littafi kamar kuka ji malam ya faɗi, yan uwa, wallahi ku sa ido, duk hadisi da muka karanta ku hanga ku gani, za ku gani yana nisan da mu daga nisan ta kure, Wallahi ko da wajen neman duniya ne, ballantana neman lahira. Haka littafin zai tafi kamar da kaji malam ya faɗi, don kowa ya tsira gobe gami gaban Allah subhanahu wa kowa ya sa zuciyar shi wannan ne manufa daga karatun kaɗai, ba wani abu daban ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana da mu abin da muka ji. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.